الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله.
Lallai da dai haƙiƙa mu mun saukar da mala'iku zuwa gare su, ko kuma matattu sun musu magana kamar da suke cewa sai an yi haka, mun tashi kowane abu sun zo jama'a jama'a zuwa gare su kamar da suke nema suke cewa sai an yi haka za su ba da gaskiya, to da ba za su ba da gaskiya din ba sai idan Allah ya so haka da gare su.
ولكن أكثرهم يجهلون.
Sai dai yawancin su suna jahiltar cewa imanin su sai Ubangiji ya ga dama.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Kamar haka ne muka sanya wa kowane annabi, muka sanya masa magauta na daga kangararrun shaidanu na mutane da aljannu, da shashi suke jefa su wasi zuwa zukatan shashi, suna jefa musu abin da yake abin musanya wannan nazance da abin da yake na ruɗi.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Duk wannan da Ubangiji ya ga dama da ba za su aikata shi ba.
فذرهم وما يفترون.
Ka bar su da abin da suke kage ya sallallahu alaihi wa sallama.
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Zukatan waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, su ka bar su su dinga yadda da wannan abin da ake musanyawa din ana ba su, sannan kuma su dinga ƙirƙirar abin da suke ƙirƙira, su dinga aikata abin da za su dinga aikatawa na zunubi. Allah sai ya hukuba a gare su.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Allah ya saukar da wannan aya lokacin da suka nemi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu wani alƙali tsakanin shi da su. Shine Allah ya saukar da cewa yanzu wani Allah suke so mu saukar musu ya zama shine alƙali tsakanin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan kuma Allah shine ya saukar muku, ya saukar da alƙur'ani zuwa gare ku wanda yake abin rarrabewar ma'anoninsa, ya zo da gaskiya.
نعم. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Waɗanda muka ba su littafi, muka ba su Attaura, irin su Abdullahi ibn Salamin da irinsa irinsa, sun tabbatar da cewa shi alƙur'ani abin saukarwa ne daga ubangijinsu da gaskiya. Kar ka zama cikin masu yin kokonto kan wannan ya sallallahu alaihi wa sallama.
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Kalmomin nan na Ubangijinka sun cika, hukunce hukuncensu kenan da alƙawarin da ya aikata sun tabbata a cikin gaskiya da kuma alƙawarinsu.
لا مبدل لكلماته.
Ba mai iko musanyawa ga kalmomin Ubangiji.
وهو السميع العليم.
Allah ne mai jin abin da ake faɗa, masani da abin da ake aikatawa.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Lalle idan ka dakata yawancin waɗanda suke doron ƙasa, to za fa su kawar da kai gaba da tafarkin Ubangiji.
إن يتبعون إلا الظن.
Ba sa bin komai cikin wannan sai zato.
وإن هم إلا يخرصون.
Ko su ba sa cikin komai sai cikin ƙarya.
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله.
Wallahi Ubangijinka ne masanin wanda yake ɓace wata farkinsa.
وهو أعلم بالمهتدين.
Shi ne masani da shiryayyu daga bayansa, kuma sai ya saka musu.
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Ku ci daga abin da aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa, inda kun kasance masu wa da gaskiya da ayoyin Allah.
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه.
Me yasa me ku ba za ku ci ba daga abin da wato aka ambaci sunan Allah lokacin yankansa? Ku ci daga gare shi in dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ayoyinsa. Me zai sa ba za ku ci daga abin da aka kira sunan Allah lokacin yankansa ba?
Kuma gashi Ubangiji ya yi muku bayani filla filla na abin da ya haramta muku a cikin ayan nan take nuna cewa an haramta muku abin da yake na mushe da irinsa irinsa. Kada ku ci mushe ko abin da aka haramta muku sai dai abin da ya zama kun buƙatu zuwa cinsa saboda hukuncin larura.
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم.
Wallahi yawanci suna ɓadda mutane da soye-soyen zukatansu ba da ilimi ba.
إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Wallahi Ubangijinka ne masani da masu yin shishigi.
وذروا ظاهر الإثم وباطنه.
Ku bar abin da yake bayyananne na daga abin da yake na haram, cin haramun a zahirinsa da kuma da yake a ɓoye.
إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون.
Wallahi waɗanda suke aikata sabon Allah da sannu za a saka musu da abin da suke aikatawa.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق.
Kada ku ci daga abin da aka kira ba a kira sunan Allah ba lokacin yankansa, kamar abin da ake yankawa da sunan gumaka da irinsa irinsa. Lalle cin wannan fita ne daga da'ar Allah.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Wallahi shaidanu suna jeho wasu wasi zuwa shugabanninku a cikin kafirci dan su dinga jayayya da ku cikin halatta abin da Allah bai halatta ba na cin mushe da waninsa.
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
Kuma lallai idan kun bi su a cikin wannan, to kun yi tarayya da su a cikin halatta abin da Allah ya haramta.
أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها.
Yanzu wanda ya kasance matacce da kafirci, sannan muka raya shi da shiriya, sannan ya kuma yake muka sanya shi na tafiya da haske a gabansa daga cikin mutane, ya zama misalin kamar ba wanda yake ba haka yake ba, kafiri kenan wanda yake tafiya cikin dubban kafirci, wanda ba zai fita daga cikin dubban kafircin nan ba, ba za su zama daidai ba.
كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce yadda aka ƙawata wa mu'minai imani, haka aka ƙawata wa kafirai abin da suke aikatawa na shirka da Ubangiji.
وكذلك جعلنا في كل قرية نكابر مجرميها ليمكروا فيها.
Haka nan muka sanya cikin kowace alƙarya, muka sanya musu manya-manyan masu laifinta don su dinga yin makirci a cikinta, suna hana mutane ba da gaskiya da Allah.
وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Amma makircin nan da suke yi fa ba zai cutar da kowa ba sai kawo kansu, domin su Allah zai saka wa makircin nasu, amma su ba sa tunanin haka.
وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتي مثل ما أوتي رسل الله.
Idan aya ta zo musu bisa gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su dinga cewa su ba za su ba da gaskiya da shi ba har sai an ba su irin misalin abin da aka yi wa annabawan da suka zo kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su ma sai an ba su annabci din.
الله أعلم حيث يجعل رسالاته.
Yayin da za su dinga cewa ba za su ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su ma sai an ba su annabcin, saboda suna ganin suna cewa sun fi manzon Allah yawan shekaru, sun fi shi yawan dukiya. To sai Allah yake cewa ta Ubangiji shi ne fi sanin inda ya cancanta ya ajiye amanarsa da wahayinsa, ba ku ne za ku nuna masa wanda ya kamata ya zama annabi da wanda bai kamata ba.
سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
Da sanda kaskanci zai sami waɗanda suka yi laifi a cikin addinin Ubangiji da kuma azaba matsananciya saboda abin da suke makirci da shi.
فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام.
Duk wanda Allah ya nufin shiryarsa sai ya buɗe ƙirjinsa ya zuwa musulunci, wato da an faɗi gaskiyar sai ta faɗa cikin zuciyarsa kuma sai ya karɓe ta.
ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء.
Shi kuwa wanda Allah yake nufin ya ɓad da shi, idan ya ji gaskiyar ba zai iya karɓar ta ba. Wanda Allah ya ɓad da shi, idan ana gaya masa gaskiya sai ya dinga jin sa misalin kamar a ce mutum inda yake ɗan nan a mutum a ce ya fuffuke tashi sama. Idan har mutum zai yi fuffuke kamar tsuntsu ya tashi sama, to wanda Allah ya nufin ba zai karɓi gaskiya ba to ya karɓe ta. Eh.
كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
Haka nan Allah yake sanya azabarsa ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da shi.
وهذا صراط ربك مستقيما.
Wannan abin da kake kansa ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine fatafarkin ubangijin kamar daidaici.
صلى الله عليه قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wallahi mun bayyana ayoyi ga mutane masu azantuwa da su.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Gidan tsira ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu, shine aljanna, saboda abin da su kasance suna aikatawa kyakkyawa, kuma Allah ne majibincin lamarinsu.
ويوم نحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس.
Ka ambata ran da muke tashin halittu baki ɗaya, sai muke cewa ya ku jama'an nan na aljannu, lallai kun yawaita batar da mutane da jefa musu abin da yake na bata da kafirci.
وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا.
To sai majibinta lamarinsu na daga mutane sai su dinga cewa ya Ubangiji, shashin su dai ya ji daɗi da shashin su ne, shine wato a su mutane sun amfana da irin abin da shaɗanu sai gaya musu na aljannu, na ƙawata musu abin da yake na sha'awace sha'awace da sabon Allah. Aljanu suna gaya mutane ku yi kaza, ku yi kaza na sabon Allah, kuma suna yi, suna sa mutane su dinga cewa a je a kawo wato baƙin bunsuru ko kuma baƙar kaza, a yi abin da za a yi nasu dabar da ita. Aljannu sun amfani da cewa in sun faɗi haka mutane suna bin su, suna musu biyayya, bokaye suna musu wannan biyayya. Su kuma wato su aljannu sun amfani da mutane ta wajen suna sa su su yi musu abin da za su yi musu. Kowa ya amfani da kowa ne a cikin su, a cikin ɗora kowa akan abin da yake na ba daidai ba.
نعم.
Har dai su kai ajalinsu wanda Allah ya kaddara musu, wanda shine tashin alkiyama.
قال النار مثويكم خالدين فيها.
Saboda haka Allah
إلا ما شاء الله.
Allah zai ce da su aljannu da suka dinga sa mutane sai ne musu wato biyayya, da su mutanen da suke biyayya ga aljannu din, da aljannun da suka sa mutane suka musu biyayyar, Allah zai ce da su to dukkanin ku ta ce muku sai dai za ku dawo a cikin ta sai abin da Allah ya so na ƙara azaba a kanku.
إن ربك حكيم عليم.
Wallahi ubangijinka shine masani, shine mai hikima cikin tsarin sa ga halittarsa.
وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون.
Hakan nan muke jibintawa shashin azalimai shashin su saboda abin da suke aikatawa na sabawa Allah.
يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟
Ya ku jama'an nan na mutane da aljannu, shin manzanni na ba su zo muku ba ne wanda suke labarta muku da ayoyi na Alƙur'ani, suna gargaɗar da ku bisa ga muku da Allah a wannan rana ta alƙiyama?
قالوا شهدنا على أنفسنا.
A ran nan mutane da aljannu za su dinga cewa wallahi Ubangiji, mun shaida kan kawo kanmu cewa lallai mala'iku sun zo, wato annabawa sun zo sun kira mu zuwa abin da yake na daidaituwa akan lamarinka.
وغرتهم الحياة الدنيا.
Za su dinga cewa amma kuma rayuwar duniya ta ruɗe su, su ba da gaskiya ba.
وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
A nan suka yi shaida kan kawo kansu da cewa lallai su sun kasance kafirai.
ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون.
Ubangiji ya ce wannan abin da ya yi na wato yanke hanzarin aljanu da mutane na aiko manzanni zuwa gare su ya tabbata ne saboda Allah bai kasance yana halakar da mutanen alƙarya da zalunci a gare su ba. In dai mutanensa suna mutanen alƙaryar nan suna marabkana saboda sanin shiryarsa, har sai ya aiko manzanni sun zo sun kira su zuwa Allah, in ba su ba da gaskiya ba to sannan kuma sai Allah ya halakar da su.
ولكل درجات مما عملوا.
Kowanne daga cikin halittu na Ubangiji ina da darajoji na abin da ya aikata na alkhairi ko sharri.
وما ربك بغافل عما يعملون.
Ubangijinka ba maraukani ne ba gabarin abin da suke aikatawa.
وربك الغني ذو الرحمة.
Ubangijinka shine mawadaci gabarin halittarsa da ibada su baki ɗaya, shine mabota jin kai ga bayinsa.
إن يشاء يذهبكم ويستخلف، إن يشاء يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء.
In ya ga dama Ubangiji a lokaci ɗaya sai shafe ku baki ɗaya, kuma ya kawo abin da ya ga dama na halitta bayan ya halakar da ku, ko ya kawo aljannu su rayu a doron ƙasa, ko ya kawo mala'iku, ko ya kawo halittar da ya ga dama.
كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Irin yadda ya fade ku daga cikin zuriya waɗansu mutane daban ba ku ba.
إنما توعدون لآت.
Wallahi abin da ake muku alwashin sa na azaba mai zuwa ne gare ku ba mukawa gabaransa.
وما أنتم بمعجزين.
Hakika ku ba za ku yi tserewa azabar Ubangiji ba.
قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل.
Sai ne ya ku mutane na, ku yi aiki bisa halinku, ni ma zan yi aiki bisa halina.
فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدير.
Da sannan za ku san wanda mummunan sakamako zai kasance a gare shi.
إنه لا يفلح الظالمون.
Hakika lamarin azalimai kafirai kenan ba za su rabauta ba.
وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا.
Waɗannan kafirai na Makka suka dinga sanyawa wato Allah wani rabo daga abin da ya halitta na daga hatsi, kuma suka dinga ware wani rabo suna cewa wannan na gumakansu ne.
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله.
Abin da ya zama na abokan tarayyar nasu ne na gumaka ba fa zai shigo cikin abin da yake na ɓangaren Ubangiji ba.
وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم.
Amma abin da suka ce wannan na Allah ne, to wannan yana iya tashi kuma ya tafi ya zuwa abokan tarayyar tasu. Wato suna ware kamar misalin wani masaki babba, sai su ware masaki guda biyu, sai a ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumaka ne. Suna ware masaki guda biyu, misali sai a kawo shinkafa, sai a dinga zubawa a wannan masaki na farko, za su ce wannan masaki abin da yake cikinsa na Allah ne, sai a dinga zuba shinkafa, ana zuba shinkafa sai an cika shi tab. Sannan kuma sai a ware wannan masaki na biyu, sai a ce wannan masaki shi kuma na gumaka ne, sai a dinga zuba shinkafa, sai a dinga cika ta sai ta cika tab. To a sanda ake zuba wannan, idan wata shinkafa ta zubo ƙasa, wato daga cikin wanda ake zuwa na ɓangaren Ubangiji, wannan masakin da suka ce na Allah ne, idan shinkafa ta cika tana zubowa ƙasa sai a kwashe, sai a zuba a cikin rabon gunki. Idan kuwa na gunkin ne ya zama ta zubo ƙasa, to sai a ce ai wannan wata zubo ƙasan ba za a sa a cikin rabon na Ubangiji ba. Sai ce Allah ai shi ya fi ƙarfin wannan. Amma idan na Allah ne sai an ɗebe wato abin da yake zuba ɗin nan komai ƙanƙantarsa sai an ɗebe shi. Idan ku na gumaka ne sai a ce a bar shi, in na Allah ne kuma sai a kwashe, sai a ƙara wa gunki, sai Allah ya shi woda shi ne gaban wannan. Shi ne a nan irin abin da wato ɗan kama yake faɗa, yake cewa da mutane wai sai ce wai naku naku namu ne, namu namu ne. Eh, to irin haka suke. Shi na gunki wato na Allah ne, na gunki wato na Allah na gunki ne, amma na gunki na gunki ne. Eh, ko ya kankanta na gunki yake in yi zube shi a ɗauko amiyar, amma idan na Allah ne sai a ci ai shikenan wannan ruwa ta sha.
ساء ما يحكمون.
Tar da wannan abin da suke hukuntawa ya munana.
وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم.
Haka kuma yawancinsu yake ƙawatawa abokan tarayyarsu kashe 'ya'yansu. Sai waɗannan wato kafirai da mushrikai da shaidanu su dinga gumaka su dinga riyata musu, suna gaya musu cewa su kashe 'ya'yansu, su binne su da ransu don su halakar da su.
ولو شاء الله ما فعلوه.
Da Allah ya ga dama da su aikata wannan ba.
فذرهم وما يفترون.
Ka bar su da wannan abin da suke kage.
وقالوا هذه أنعام وحرث حجر.
Suka dinga cewa waɗannan dabbobi ne da kuma hatsi, dukkaninsu abin haramtawa ne.
لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم.
Suna cewa babu wanda zai ci daga gare ta sai wanda suka ga dama a cikin riyawarsu.
وأنعام حرمت ظهورها وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه.
Suna ware waɗansu dabbobi su dinga cewa waɗannan sun haramta bayansu, wato sai a ware wasu raƙuma a sai a ce waɗannan na gunki ne, ba wanda zai hau su. Wannan kuma sai a ware a ce wannan na mutane ne. Kuma suna ware waɗansu gumaka wanda wato wasu dabbobi wanda ba su ambata sunan Allah sanda suke yanka su, a ce a kira sunan gunki sannan sai a yanka wannan dabba da sunan gunki.
سيجزيهم بما كانوا يفترون.
Allah ya ce sai ya saka musu da wannan ƙage da suke yi na haramta abin da bai haramta ba.
وقالوا ما في بطون هذه الأنعام خالصة لذكورنا ومحرم على أزواجنا.
Suka ce abin da ke cikin waɗannan dabbobi na daga sawa'ibu da baha'iru halal ne ga mazajensu amma haramun ne ga matayensu.
وإن يكن ميتة فهم فيه شركاء.
Amma da an ce dabba ta yi mushe, to su masu tarayya ne a cikin cin namanta, sun fi sha'awar cin mushen daga wanda aka kira sunan Allah aka yanka.
سيجزيهم وصفهم.
Da sannu Allah zai saka musu wannan sifantawa tasu na halattawa da haramtawa na abin da Allah bai yi ba.
إنه حكيم عليم.
Wallahi Allah mai hikima ne cikin aikinsa, masani ne da halittarsa.
قد خسر الذين قتلوا أولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله.
Wallahi waɗanda suka binne 'ya'yansu don wauta da jahilci ba da ilimi ba, waɗanda sun taɓe, sannan suka dinga haramta abin da Allah ya arzuta musu don ƙage ga Ubangiji.
قد ضلوا وما كانوا مهتدين.
Waɗannan sun ɓace, ba su kasance shiryayyu ba.
وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله.
Shi ne sarkin da ya fara muku gonakai waɗanda suke ma'abota tsirrai a cikinsu wanda suke masu ban ƙasa, irin su kankana, irin su kabewa, su ne ma'arushatu. Da waɗanda ba ma'arushatu ba, wanda suke bishiyoyi kuma suke sama, kamar dabinai, kamar su mangwaro da sunansu. Sannan ya ba ku manya-manyan dabinai da tsirrai wanda ɗanɗanansu yake sassaɓawa a wajen ɗanɗanansa da zaƙinsa.
والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه.
Ya halitta muku bishiyar zaitun da bishiyar rumman da kuma mai kama da juna cikin ganyensa da wanda baya kama da juna cikin ɗanɗanansa.
كلوا من ثمره إذا أثمر.
Duk wannan ku ci daga ɗan itacensa a lokacin da ya nuna.
وآتوا حقه يوم حصاده.
Sannan ku ba da zakarsa a ran da kuke wato girbe shi.
ولا تسرفوا.
Amma kada ku yi ɓarna ya zama idan kun yanke abin amfanin nan naku a ce gaba ɗaya ku ɗauke ku ce kun ba da shi sadaka saboda Allah, ba ku rage wa iyalanku da kukan wani abu daga cikinsa ba.
إنه لا يحب المسرفين.
Wallahi Allah ba ya san maɓarnata.
ومن الأنعام حمولة وفرشا.
Ya halitta muku daga manyan busashe, wato ma'ana manyan dabbobi, ya halitta muku waɗanda suke wanda za su iya ɗaukan kaya, za su ɗauki kaya kuma za ku ci namansu, kamar raƙuma, kamar shanu, da wanda suke kuma za ku ci namansu kawai amma ba za ku iya ɗora musu kaya ba saboda rauninsu, kamar tumaki da awaki da sauransu.
كلوا مما رزقكم الله.
Duk ku ci wannan daga abin da Allah ya arzuta muku.
ولا تتبعوا خطوات الشيطان.
Kada ku bi ƙawace-ƙawacen shaiɗan.
إنه لكم عدو مبين.
Hakika shaiɗan magauci ne bayyana ƙiyayya a gare ku.
ثمانية أزواجا من الضأن اثنين ومن المعز اثنين.
Nau'o'in nan na abinci ne na dabbobin da Allah ya halatta muku nau'i ne guda takwas. Akwai ɓangare guda biyu daga za'anu da ma'azu, wato abin da ya shafi tinkiya da rago da kuma akuya da bunsuru. Sun zama bibi kenan, namiji da mace.
نعم. قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين.
To ka tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, mazan nan guda biyu Allah ya haramta shi ne rago da bunsuru, ko kuma matan da tinkiya da akuya, ko kuma abin da wato mahaifa waɗannan biyun suka ƙunsa, maza da matan kenan.
نبئوني بعلم إن كنتم صادقين.
Kuma ni labari da ilimin inda wannan haramci yake naku, in dai kun kasance masu gaskiya cikin sa, ta ina kuka samu wannan haramci?
ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين.
Hakan nan daga ɓangaren raƙuma shi ma akwai guda biyu, akwai wato taguwa kuma akwai raƙumi, akwai kuma sa kuma akwai saniya.
قل أذكرين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله بهذا.
To ce ne da su ya sallallahu alaihi wasallama, mazan Allah ya haramta shine da raƙumi da raƙumi da sa, ko ku a'a da taguwa ce da saniya, ko kuma abin da ya ƙunshi waɗannan guda biyun, mazansu da matansu, abin da mahaifar ta ƙunsa baki ɗaya, in dai kun kasance mahalarta cikin wannan.
نعم.
Eh.
أم كنتم شهداء إذ وصيكم الله.
Kasance mahalarta sanda Ubangiji ya muku wasiya da wannan.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم.
To ba mafi zalunci daga wanda ya gaji ƙarya ya danganta wa Allah dan ya ɓadda mutane ba da ilimi ba.
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Hakika Allah baya shirye mutane azzalumai.
قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه.
Ce ni hakika ni ba na samun wani abin haramtawa ga mai ci da zai ci daga gare shi, sai dai abin da ake mun wahayi a cikin abin da ake mun wahayi zuwa gare shi.
إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس.
Lallai ni ba na samun wani abin haramtawa a cikin abin da ake mun wahayin sa na Alkur'ani, sai dai fa idan abin nan ya kasance mushe ne, ko ya zama Daman masfuhan, abin da ake ce masa jinin ha da ho, shine jinin da yake fita daga cikin maƙogwaron dabba lokacin da ake daga jijiyoyi sanda aka yanka ta. Ana ce masa jinin ha da hu saboda haka yake faɗa sanda yake fita, za ka ji na ha hu sanda take feso shi, ina fitowa daga cikin jijiyoyinta. Eh, ko kuma naman alade, ko kuma abin da yake naman alhinzir, to duk wannan haramun ne.
أو فسقا أهل لغير الله به.
Ko kuma fasikancin da aka, wato abin da aka kira sunan wani gunki aka yanka ba Ubangiji ba.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم.
To shi ma wannan ɗin, duk wanda aka buƙatar da shi zuwa cin naman wannan abin da aka faɗa a baya na haramcin nan, ya ci ba yana ɗan shishigi ko ɗan tawaye ba dan larura, to haƙiƙa Allah mai gafara ne gare shi ko mai jin ƙai ne a gare shi a bisa cinsa.
وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر.
Kuma Yahudawa mun haramta musu dukkanin abin da yake da farauta.
ومن البقر
Kamar misalin kamar raƙuma da kuma jimina da Allah ya haramta musu.
ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم.
Haka daga abin da yake na naman shanu da naman tumaki mun haramta wa Yahudawa cin kitsansu, sai dai kitsan da ya zama ya cuɗanya da ƙashi da ƙashin baya, ko kuma abin da ya zama ya makale da kayan ciki, to wannan idan sun ci babu komai, amma kitse na dabbobi, na tinkiya da na shanu, Allah ya haramta musu.
ذلك جزيناهم ببغيهم.
Wannan abin da Allah ya ce ya musu, ya musu ne don sakamako da shishigin da suke masa.
وإنا لصادقون.
Allah ya ce wallahi mu masu gaskiya ne akan abin da muke gaya maka.
فإن كذبوك فقل ربكم ذو رحمة واسعة.
In sun gare ta ka ya sallallahu alaihi wa sallama, to ka ce Ubangijinka ma'abocin wadatacciyar rahama ne.
ولا يرد بأسه عن القوم المجرمين.
Ba a mayar da azabarsa daga barin mutane mabannata.
سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء.
Da sannu mushrikai za su dinga cewa inda Allah ya ga dama da ba za su yi shirka ba, da Allah ya so da iyayensu ma ba su yi shirka ba, sannan da ba za su haramta komai ba. Ashe kenan wai abin da suke so su nuna a nan, tunda Allah ya ba su suka yi shirka da su da iyayensu, kenan Allah ya yarda da shirka kenan. Waliyaz billahi.
كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا.
In yadda waɗannan mutane suke ƙarya, suka yi wa Allah ƙarya, haka ma waɗanda suke gaban su suka yi har suka gamu da azabar Ubangiji.
قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا.
Ce ne musu kuna da wani ilimi da yake nuna cewa Allah ya yarda da wannan abin da kuke na shirka, ku fito da shi magani?
إن تتبعون إلا الظن.
Hakika ku ba ku abun komai cikin wannan sai zato.
وإن أنتم إلا تخرصون.
Kuma lallai ku ba ku cikin komai akan wannan sai ƙarya.
قل فلله الحجة البالغة.
Ce ne hujja cikakkiya ta tabbata ga Allah.
فلو شاء لهديكم أجمعين.
Da ya ga damar shirye ku da sai ya shirye ku baki ɗayan ku.
قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا.
Ce ne ku zo da shaidunku wanda za su shaida cewa Ubangiji ya haramta wannan abin da kuke haramtawa.
فإن شهدوا فلا تشهد معهم.
Ka in ma sun shaida ya sallallahu alaihi wasallam, kai kada ka shaida wannan tare da su.
والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون.
Wanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira, su suna daidaita ubangijinsu da waninsa a cikin bauta.
قل تعالوا واتل ما حرم ربكم عليكم.
Ce ne ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haramta muku.
ألا تشركوا به شيئا.
Na farkon su dai shine kada ku shirkanta kowa da Ubangiji.
وبالوالدين إحسانا.
Na biyun su kuma shine ku dinga kyautatawa, cikakke kyautatawa ga iyaye.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق.
Na ukun su shine kar ku kashe 'ya'yanku don tsoron talauci da binne su.
نحن نرزقكم وإياهم.
Da ku da 'ya'yan naku duk mu ke rubuta sun ji Ubangiji.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Na hudun su shine kada ku kusanci abin da yake na alfasha kamar manyan zinubai da abin da ya bayyana a cikin su da wanda ya buya.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na biyar ɗinsu shine kar ku kashe rai wanda Allah ya haramta kisanta in dai ba da haƙƙinta ba.
ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون.
Waɗannan guda biyar su ne abin da Allah yake muku wasiya da su don ku fahimce su.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده.
Sannan kada ku kusanci dukiyar maraya da shi daga gare ta Sai da abin da yake mafi kyau, shine gyara a cikinta ko kuma ƙara yawan dukiyar nan har sai ya kai cika ƙarfinsa, sannan sai ku bashi abinsa.
وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Ku cika mudu da ma'auni da adalci.
لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma sakawa kowace rai sai da abin da ta aikata.
وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى.
In za ku yi magana cikin hukunci ko waninsa, to ku yi adalci ko da wanda za ku yi hukuncin nan a kansa ya kasance ma abokin kusancin zumuncin ku ne.
وبعهد الله أوفوا.
Sannan ku cika da alƙawarin Ubangiji.
ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Wannan abun ambato shi ne abin da Ubangijin ku yake muku wasiya da shi don ku azanto da shi.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Wallahi wannan abin da nake muku wasiya da shi shine tafarki na madaidaici, kuma kuma ku bi shi.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Kada ku bi tafarkai na bata, idan kuka bi hanyoyin nan na bata sai su ratsar da ku gaba da tafarki na gaskiya na addini na.
ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Wannan shine abin da Ubangijin ku yake muku wasiya da shi don ku samu jin tsoron sa.
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Bayan nan sai muka bewa Annabi Musa Attaura don cika ni'ima a gare mu, don kuma rarrabewa ga dukkanin abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi a cikin bayanin addini da shiriya da rahama, don wato ku samu tsoron ku ba da gaskiya da Ubangijinku da kuma gamuwa da shi da tashin alƙiyama.
نعم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه.
Shi kuma wannan Alƙur'ani littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, sai ku biyayya ga abin da ke cikinsa.
واتقوا لعلكم ترحمون.
Ku tsoraci kafirci don ku samu rahaman nan ta Ubangiji.
أم تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا.
Allah ya ce mun saukar muku da Alƙur'ani, wato mun saukar da shi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi balarabe, dan kada ku Larabawa ku dinga cewa ai Ubangiji daga tashi saukar da littafai sai ka saukar da shi a bisa wasu jama'a daban ba mu ba, ka saukar wa da Yahudawa, ka saukar wa da Nasarawa. Saboda haka sai Allah ya ce sai na ba ku na saukar da shi akan wanda ya fi kowa asali a cikin Larabawa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Allah ya ba ku Alƙur'ani balarabe kamar da kuke Larabawa, kada ku ce ba ku ba da gaskiya ba ne domin littafan da aka saukar ba da Larabci aka saukar da su ba, sannan ku ba ku fahimtar harshen Yahudanci ko Nasaranci. Saboda haka Allah sai ba ku Alƙur'ani da harshen ku wanda kuka fi gane shi.
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم.
Kuma Allah ya ba ku manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba ku Alƙur'ani balarabe dan kada ku ce da ku ne aka sauka muku da littafi da harshen ku, da sai kun kasance mafi shiriwa a dukkanin al'ummatai.
فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
To sai gashi bayani ya zo muku daga Ubangijinku, an ba ku annabi, annabi balarabe, littafi balarabe, da shiriya da rahama daga Ubangijinku.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها.
Ba mafi zalunci daga wanda ya karyata gaburan ayoyin Allah sannan ya kauce gaburanta.
سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Da sannu za mu saka wa masu kaucewa gabarin ayoyinmu da mummunan azaba saboda abin da suke kaucewa a gare shi na ƙin aiki da ayoyin namu.
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Ba komai suke sauraro ba sai mala'iku su zo musu lokacin ɗaukar rawukansu, ko kuma lamarin Ubangiji ya zo musu na yin umarni da azaba a kansu, ko kuma shashin ayoyin nan na alamomin alƙiyama.
يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Ubangiji ya ce ai kuwa ran da wani abu na daga ayoyin nan na shashin ayoyin Ubangijin ka yake sauka wanda ke nuna cewa alama ta kusa, misalin kamar hudowar rana daga yamma daga mafaɗarta, kamar da zo cikin hadisi, to a wannan rana wata rai duk da bata aikata abin da yake na alkhairi ba, in ta ba da gaskiya a ran nan ma Allah ba zai karɓi imanin nata ba.
سبحان الله. نعم. قل انتظروا.
Ko ta aikata aikin alkhairi a ran nan Allah ba zai karɓa ba, sai idan aikin da ta yi shi kafin rana ta huɗu daga yamma.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Sai dai ku yi sauraron ɗayan waɗannan alamomin da ake faɗa, kuma muna nan muna sauraron su tare da ku.
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا.
Wallahi waɗanda suka rarraba addinin su ya zama sun ba da gaskiya da wani sun kafirce da wani, Sun zama daban-daban akan san zuciyarsu.
لست منهم في شيء.
Wannan baka cikin komai a tare da su, ma'ana kar ka bijire zuwa gare su, karbu da su.
إنما أمرهم إلى الله.
Hakika lamarinsu abin jinginawa ne zuwa Ubangiji.
ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Da sannu zai ba su labari da abin da suke aikatawa kuma ya saka musu. An ce wannan an shafe ta da ayatu saifi.
نعم. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها.
Duk wanda ya zo da kyakkyawar kalma, kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za a ba shi lada 10 na faɗarta.
ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Wanda kuma ya zo da muguwar kalma, wato mummunar kalma da ya cancanta a bashi sakamakon mummuna a kanta, ba za a saka masa ba sai da irin misalinta. Mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah ɗaya, a bashi hasana guda 10. Ya faɗi muguwar kalma guda ɗaya, maimakon a bashi wato sakamakon mummuna guda 10, sai a bashi sakamakon mummuna guda ɗaya. Saboda albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kadai muka samu wannan a cikin al'ummatai da suka wuce gabaninmu. Hasana guda ɗaya a samu kyakkyawan sakamako a kanta guda 10. Sayyi'a guda ɗaya a sami mummunan sakamako a kanta guda ɗaya. Ashe kenan idan da mutum zai yi kyakkyawan aiki guda ɗaya, to sai ya yi mummunan aiki guda 10, sannan sayyi'arsa za ta daidai da hasanarsa. A duba irin wannan garaɓasa da Ubangiji baya. Ko ya aikin alkhairi yake, nan kashi Allah yake, amma idan sharri ne kuma wato sakamakon ɗaya ake bayarwa. Saboda albarkacin shugaban sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وهم لا يظلمون.
Kuma shi ma wannan wato faɗar wannan kalma guda ɗaya ba da lada 10 ya danganta ga imaninka da ita da nauyinta a cikin zuciyarka. Wannan wato abin da Allah ya faɗa na sauran musulmi ne waɗanda suke a matsayi na musulmi gama gari. Ka faɗe ta guda ɗaya a baka lada 10. Saboda akwai inna Allah yudha'ifu liman yasha'u. Akwai wanda zai faɗa sau ɗaya a bashi lada 1000 a kanta. Ya danganta ga nauyin imaninta da yadda da ita a cikin zuciya.
وهم لا يظلمون.
Su bayi ba za a tauye musu komai na sakamakon aikinsu ba.
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Shi ne haƙiƙa ni Ubangiji na ya shirye ni zuwa tafarki madaidaici.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
Addini ne wanda yake madaidaici, shine tafarkin nan na Annabi Ibrahimu, addinin totar.
وما كان من المشركين.
Wanda shi Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin mushrikai ba.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Kuma ita fasarar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wato babban abinda za a karfafe ta da a ƙarfafa wannan fasarar da na yi da ita shine wannan abin da makaranta a karatun baya, cewa wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Shi ake kawo misali da aikin sahabbai. Aikin sahabbai, Allah Allah fi ashabi fa innahu law anfaqa ahadukum mithla jabal Uhud dhahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Inda shugaba yake cewa idan ɗaya daga cikin sahabbai, wato wanda ba sahabin ba, idan da zai ce da dutsen Uhudu a matsayin girmansa da faɗinsa da zurfinsa na zinariya, idan ga bantaro shi na ce da shi a saboda Allah, a ce kuma sahabi ya zo shi kuma ya ba da rabin mudu na shinkafa ko na alkama ko na dawa, to wannan rabin mudun ya fi dutsen Uhudun ka kai da zaka ciyar na zinare. Saboda me? Saboda nauyin imaninsa da Ubangiji. To a irin yadda aka ba da wancan misali a wajen wato ciyarwar sahabi, to haka ma kuma idan sahabin da ya faɗi wannan kalmar ko wanda suke masu nauyin imani irinsa, to haka za a bashi wannan tilin ladan a gwargwadon imaninsa da Ubangiji da kuma imaninsa da wannan kalmar. Eh. Na'am.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ce ne haƙiƙa ni sallata da ibadata, wato aikin hajji ne ko waninsa, rayuwata da mutuwata, dukkanin su na Allah ne. Allah Ubangijin talikai.
لا شريك له.
Allah ba shi da abokin tarayya.
وبذلك أمرت.
Kuma wannan kaɗai ta Allah da zaman cewa miƙa rayuwata da mutuwata da kuma na zuwa Allah, to da wannan aka umarce ni.
وأنا أول المسلمين.
Kuma ni ne farkon musulmi a cikin al'ummata.
قل غير الله أبغي ربا.
Shi ne yanzu wani Allah kuke so riƙa abin bauta?
وهو رب كل شيء.
Bayan Allah shine mahalicci kuma, to ni ba zan yi haka ba. Allah shine mahalicci na.
ولا تكسب كل نفس إلا عليها.
Wace rai ba za ta aikata wani abu ba face sai sakamakon wannan ya tabbata a kanta.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Kuma wata rai ba za ta ɗauki laifin wata rai ba.
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Sannan makomaku ta tabbata zuwa mahaliccinku, ya labarta muku da abin da kuke saɓani a cikinsa.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم.
Shi ne Allah da ya sanya ku masu maye wa junanku a doron ƙasa, sannan ya ɗaukaka wasunku akan darajar waɗansu a cikin dukiya da alfarma da waninsu. Kuma dai yayi wannan ne da ya dinga jarraba ku a cikin abin da ya baku, ya ga wanda zai masa biyayya ya gode masa da abin da ya bashi, da wanda kuma zai samu Allah da abin da ya bashi.
إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wallahi Ubangijinka mai garajin hukuma ne ga wanda ya saɓe shi, kuma mai gafara ne ga muminai, mai jin ƙai a gare su.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
ألف لام ميم صاد.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika.
كتاب أنزل إليك.
Wannan Alqur'ani littafi ne da aka saukar da shi zuwa gare ka.
فلا يكن في صدرك حرج منه.
Kada kunci ya kasance cikin kirjinka daga wannan Alqur'anin dan an kareta ka.
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
An baka shi dan ka dinga gargaɗi da shi da kuma wa'azi ga talikai da mu'minai masu ba da gaskiya da shi.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء.
Ku bi abin da aka saukar muku daga Ubangijinku na Alƙur'ani, sannan kada ku riƙi abin da yake bautar wani Allah, a wato waɗansu wanda za ku dinga biyayya a gare su a cikin sabon Ubangiji.
قليلا ما تذكرون.
Kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa da wannan abin da ake faɗa.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون.
Akwai da yawa daga cikin mutanen alƙarya wanda muka halakar da su, sai azabar mu ta zo musu, wato wasu ta zo musu a cikin dare, wasu kuma suna baccin ƙailula, irin baccin nan da ake yi tsakanin azahar da al'asar. Sun kwanta suna ƙailula, kawai sai azaba ta zo ta tafi da su, ba za su farka ba sai a lahira.
فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Su waɗannan mutane da Allah ya halakar da su a lokacin ƙailula ko kuma a cikin dare, ba su ce komai ba sanda azaba ta mu ta zo musu, sai suka dinga cewa wallahi su sun kasance ba su zalunta kawukansu da kafirci.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Ubangiji ya ce wallahi sai mun tambayi waɗanda aka aiko zuwa gare su na al'ummatai cewa sun amsa wa annabawansu ko ba su amsa musu ba. Sannan za mu tambayi mursalan, su kansu manzannin da aka tura, mu ji su gaya mana sun isar da aike ko ba su isar ba.
فلنقصن عليهم بعلم.
Da sun za mu dinga ba su labari da ilimin da muka ba su.
وما كنا غائبين.
Allah ya ce mu kasance marabkana, ba mu kasance ba mu san abin da manzanni suka je da shi sanda muka aike su ba. Sannan su ma al'ummatan ba mu kasance duk mun san abin da suka yi sanda aka tura musu manzanni.
والوزن يومئذ الحق.
Awon aikin bayi a ran alkiyama wallahi gaskiya ne.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Duk wanda ma'aunansa ya zama sun yi nauyi, ya zama aikinsa na alkhairi ya rinjaye na sharri, to waɗannan su ne ainihin marabauta.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Su ko waɗanda ya zama ma'aunansu ya zama sun yi sauƙi, wato sharrin ya zama shi ne ya janye abin da yake na alkhairi, waɗannan su ne suka taɓar da kawo kansu da azaba ya zuwa wuta. Sannan waɗannan su ne suka zalunci kawo kansu.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش.
Sun kasance kuma su ne suke musu da ayoyin Allah. Allah ya ce wallahi mu ne muka tabbatar da ku Ya kai Annabi Adamu da kai da zuriyarka, muka tabbatar da ku a doron ƙasa, sannan muka sanya ku masu rayuwa, muka sanya muku rayuwa a cikinta.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai daga cikin ku kuke gode mana.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Wallahi mu ne muka halice ku, ai kakanku Annabi Adamu, sannan muka suranta shi a cikin mahaifa, sannan muka suranta shi a cikin yunƙu, sannan muka ce da mala'iku su sunkuya su gaisuwa a gare shi.
فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Mala'iku suka sunkuya suka gaisuwa ga Annabi Adamu uban aljannu, sai ya zama dukkan su suke gaisuwa gare shi, sai Iblisu shine kadai bai kasance daga masu yin gaisuwa gare shi ba.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟
Allah ya ce masa, kai Iblisu, me ya hana ka yi gaisuwa ga Annabi Adamu sanda na baka umarnin kai haka?
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Sai ya ce bai gaisuwa ga Annabi Adamu ba saboda shi ya fi Annabi Adamu, saboda wai Allah ya halicce shi, shi Allah ya halicce shi daga wuta, shi kuma Annabi Adamu an yi shi daga wuta, daga yunƙo. Saboda haka wai ta yaya wanda aka halitta daga wuta zai gaida wanda aka halitta daga ƙasa? Shi a ganin sa wutar ta fi ƙasar.
قال فاهبط منها.
Allah ya ce sauka daga cikin sammai ko daga cikin aljanna. Allah ya kore shi daga cikinsu.
فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج.
Dan ba zai yiwu gare ka ka zauna a cikin wannan gida, gidan biyayya da ake wa Allah ba, kai ka dinga girman kai a ciki. Fita daga cikin sammai.
إنك من الصاغرين.
Ka sauka kana cikin wulakantattu har tashin alkiyama.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Ya ce yana roƙon Allah ya jinkirta masa har zuwa ran da ake tashin bayi.
قال إنك من المنظرين.
Allah ya ce je ka, kai kana cin ababen saurarawa, amma fa ba zuwa sanda ake tashin talakai, ake tashin bayi din ba. Eh.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Allah ya ce ya jinkirta masa ya zauna, zai halaka da shi ran da ake busan farko, sanda kowa zai mutu, a ranar shi ma zai mutu. Sai ce to tunda Allah ya tabar da shi a saboda Annabi Adamu, to shi kuma zai huce wato akan zuriyar nan ta Annabi Adamu. Zai je ya tare hanyar tabarkin Allah madaidaici, ya zama duk wanda ya zo sai ya kaɗar da shi, ba zai bar shi tsallake lafiya ba. Zai tare musu tabarkin Allah madaidaici, ba za su tsallake da gare shi ba.
سبحان الله. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Anan Allah yana gaya mana sirrin abin da ya sa annabi, wato abin da ya sa shedan ya kulla gaba da mu ƴaƴan Annabi Adamu, shine tun daga wannan abin da Allah ya ce masa ya risana ya gaida Annabi Adamu din, ya ce ba zai yi ba. A sakamakon ya ce ba zai abin da Allah ya ba shi umarni ba, shi kuma Allah ya masa ladabi, shine Allah ya tsine masa albarka, ya kuma koro shi daga sammai ko kuma daga cikin aljanna. To sai ya ce to tunda Allah ya yi masa haka a saboda Annabi Adamu, to bara ya huce akan ƴaƴan Annabi Adamu din. To shine wannan sharrin da yake ta yi mana. Yau ka ji ya kunna waccan wutar, gobe ya kunna waccan, jibi ya kunna waccan, jibi ya kunna waccan, ya hana musulmi sakat, ya tare tafarkin Allah wanda za zai mishi tsallake. To hikimar shine wato tun daga wancan abin da aka masa ya zama ya kulla kiyayya da gaba tsakaninsa da bani Adam. Shine abin da ake ta yi yanzu. To kenan zai zama kamar lokaci ɗaya da Annabi Adamu da kuma wato shi Iblis suka sauko daga sama. Shi Annabi Adamu alaihi salatu wasalam ya sauko, wato aka sauko da shi daga sama, inda ya fara dira a duniya shine inda ake ce masa Jabal Adam. Jabal Adam ina nan a cikin ƙasar Sri Lanka. Ana cewa shine dutsen da ya fi kowane dutse nisa a sama. Dan idan za a hau shi, wato yini ake idan mutum zai hau a ƙasa. Yini ake ana tafiya a hankali, a hankali, a hankali. Idan mutum ya fara hawansa, to ba zai je ƙarshen dutsen ba sai yamma ta yi, tun safiya. Amma saukowar ta fi hawan wahala. Ina na ƙasar a cikin ƙasar Sri Lanka. To nan aka sauko da Annabi Adamu, daga nan ya dira. Saboda haka za a ga Sri Lanka nan yadda yake yana da dangantaka da irin ƙasar su India da sauran irin waɗannan ƙasashen. A nan aka fara rayuwa, a nan aka fara hayayyafa. Saboda haka za a ga hatta ƙera halitta, kyan ƙira ma za a ga mutanen nan gurin sun fi sauran mutanen duniya kyau. To kuma za a ga a nan ake samun wato turaruka na itace masu ƙanshi.
Irin su itacen nan na al'ul da ake ƙonawa ya zama turaren wutarsa ya fi kowane turare tsada. To su a can kuma ya fi sauƙi, saboda Annabi Adamu alaihi salatu wasalam da ya sauko daga aljanna da wannan ƙirar da Allah ya masa a cikin aljanna, haka ya sauko da wannan ƙanshin. To wannan ƙanshin da ya sauko da shi da a nan gurin sai ya dinga nasawa dukkanin tsirrai da suke cikin gurin. Sai zama wannan itatuwan da suke masu tsada, to duk daga nan, duk inda gansu a duniya daga nan ake kawo su. Kuma idan da mutum zai yi irin waɗannan ƙasashen, zai ga saboda yawan su a can da wadatar su, su idan suna da buƙata ma har ƙona suke siya abinci da su, saboda wadatar su, ko ina gidan kowa akwai ne. Amma ka zo da sunan sai ka ji su ana karɓar kuɗaɗe masu yawa. Eh, shi kuma Iblisu sai aka raba su, sai ya sauka a wani gari ana kiransa Destiny, yana cikin ƙasar Iraq. A nan shi kuma ya sauka. Haka Allah ya raba su. Ita ma na Hawwa'u da suka sauka a nan kuma aka sake raba su da Annabi Adamu, ita kuma sai aka kaɗa ta, sai ta tafi Makka, sai ya zama tana filin Arafat. Da Allah ya tashi haɗa su, Annabi Adamu ya taho yana yawo a duniya, yana neman ta, yana neman ta, yana neman ta, bai haɗu da ita ba sai a filin Arafa. Shine a nan Arafatuhu wa Arafa, shine Arafa da ake faɗa, Arafa, Arafa, Arafa. Eh, na'am.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم.
Sannan shi ɗaya ce alkawarin sai ya je wa zuriyar Annabi Adamu ta gabansu, ta bayansu, ta damansu, ta hagun ɗinsu, duk ita da su ba zai ba su sada Ubangiji ba.
ولن تجد أكثرهم شاكرين.
Amma hikimar Ubangiji sai ga shi ce ba zai zo ba halittar, ba zai zo ayan Annabi Adamu, ba zai zo ta sama ba, saboda sama kuma a nan rahama take saukowa ta Ubangiji, bai sai shiga tsakanin rahama Allah da bawansa ba. Kuma ya ce ya alƙawarin Allah ba zai sami wato mu'minai yawancin ba zai samu masu godiya gare shi ba.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا.
Allah ya ce fita daga cikin sammai kana abun kora, abun nisantawa daga barin rahamar Allah.
لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Wallahi duk wanda ya bi ka daga cikin su, ni kuma sai na cika wutar jahannama da kai da su baki ɗaya.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
An ga wata hikimar nan Allah yana nuna mana. Ashe shi kansa ma a sallada shedan din ya dinga tasiri kan bani Adam akwai hikimarsa. Domin da ba shedan, da babu shedan, dukkanin halittu biyayya za a yi wa Allah, ba za a samu da ya saba Ubangiji ba. To shi kuma Allah ya halicci wuta, ya halicci aljanna, ya ce kuma sai ya cika kowace. To kenan ashe da babu shedan kowa biyayya zai yi. Idan aka yi biyayya baki ɗaya, to kuma shikenan Ubangiji ba wanda zai kona. Shikenan ya halicci wuta amma ba ta da amfani. To kuma nasa akwai hikima a ciki. Sai ya kawo shedan ya zama shine masababiya na a samu wa 'yan wuta mutanenta. Eh.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما.
Ya kai Annabi Adamu, an sake koma ko farkon labarin. Bayan an kera shi aka ce ya Annabi Adamu, zauna da kai da matarka Hawwa'u cikin aljanna, duk abin da kuke so a cikin ta ku ci, cin da yake babu tsari a cikinsa.
ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Amma fa kada ku kusanci wannan bishiya ta alkama da ci daga gare ta, in kuka yi haka za ku zama daga azalimai.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما.
Sai shaiɗan ya jefa musu waswasi dan ya bayyana musu abin da aka ɓoye musu na daga abin da yake na wato al'aurarsu.
وقال ما نهيكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
Shaiɗan sai ya lallabo ya zo same su ya ce da su, wannan bishiya da aka ce kada ku ci, Ubangijinku bai ce kar ku ci daga gare ta ba sai dan kada ku kasance waɗansu mala'iku guda biyu ko ku zama daga masu dawama a cikin wannan ni'imar da kuke cikinta.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Ya ce wallahi ina muku rantsuwa da Allah, ni ina cikin masu muku nasiha cikin wannan. To su kuma Annabi Adam alaihi salatu wasalam annabi ne, haka Allah ya kera shi, annabi ne, rasuli ne, haka Allah ya shi. Bai taɓa sanin cewa za a yi rantsuwa da Allah kan ƙarya ba. Tun da aka gindaya masa Allah aka ce wallahi, shikenan sai ya yarda. Eh, Duk sanda ake so a yaudari masanin Allah, to sai a nuna masa Ubangiji.
فدليهما بغرور.
Ya nemi masa rantsuwan nan, shikenan ita kuma Hawwa'u sai ta zo ta lallabo, sai ta wato daɗa jan hankalin Annabi Adamu din, sai ya ci itaciyar, ita ma sai ta ci. Sai ya sauko da su daga wannan ni'ima da Allah ya ba su da ruɗinsa.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
To fa suna cin wannan bishiya da Allah ya ce kar su ci, suna ci, kowanne a cikin su yana ganin tsiraicin ɗan uwansa, wanda da ba sa ganin wannan. Ashe rayuwar aljanna wato rayuwa ce ta hikimar Ubangiji. Dan aljanna in zai sa kaya sai dai ya sa kawai dan ya ado, amma in ka zauna in dai kana aljanna to baka da buƙatar kayan ma. Domin Annabi Adamu da Hawwa'u sun zauna cikin aljanna, a san da aka yi wannan abin da aka yi ba san wani abu shi riga ba, amma shi baya ganin tsiraitinta, ita ba ta ganin nasa. Sai daga sanda suka ci wannan ɗaya taciya, kowa sai ke ganin al'aurar ɗan uwansa. To wannan kuma shi ke nuna cewa in Allah ya ce kada a yi abu, to idan aka yi, to shi kuma idan akwai riga da ya sa ta sutura, shi kuma sai ya janye wannan sutura. Shi ne suke cewa wato idal mar'u lam yalbas libasan min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiyan. Idan mutum bai ƙoƙari ya sa tufafi na tsoron Allah ba, to sai ya dinga tafiya a tsarece, ko da yana kasancewa yana ce yana ba mutum 1000 kaya, amma kuma shi Allah sai masa tsirara. Allah kai mana afuwa.
وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Sai ya zama kowannen su yana ganin sau'a ta dan uwansa. Ana kiranta sau'a saboda wato abin da ta kunsa na munin gurin. Ita wannan halittar halitta ce sai'a, hatta mai ita ma in ya kalle ta zai ga ba zai daɗin kallonta ba, shi yasa ake kiranta sau'a. To sai ya zama wannan sau'a ta su ta bayyana, kuma sai ga suka dinga babban kiya da ganyen bishiyoyin aljanna. Wannan ya nuna kenan akwai bishiyoyi a cikin aljanna.
وناديهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Sana cin wannan hali sai Ubangijin su ya kirawo su, ya ce ya Adamu da Hawwa'u, shin mun hane ku gaba na cin wannan itaciya ba? Ban gaya muku cewa shaiɗan magauci ne bai na ƙiyayya a gare ku ba?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا.
Ba su yi wata jayayya ba. Nan da nan suka ce to Ubangiji, wallahi mun zalunci kawo kanmu, ka kira mu ka gaya mana kada mu ci wannan ɗaya itaciya, amma kuma gashi mun ci. To Allah, mun zalunci kawo kanmu.
وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kuma wallahi Ubangiji, idan baka yi gafara gare mu ka ji kanmu ba, za mu kasance daga cikin taɓaɓɓu.
قال اهبطوا.
Allah ya ce to shikenan ku sauka. Ya ce ihbitu saboda yayi la'akari da zuriyarsu da suke cikin tsatsansu, tunda ba su biyu ba ne su kadai.
بعضكم لبعض عدو.
Ku sauke zuwa duniya, shashin ku zai tabbata ina mai gaba da shashin ku.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Matabbata ta tabbata gare ku a cikin doron ƙasa, nan na shirya muku, a nan za ku rayu zuwa jin daɗin, za ku rayu zuwa ƙarewar ajalinku.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah ya ce ita ƙasa a nan na shirya muku, a cikinta za ku rayu, a cikinta za ku mutu, a cikinta za a binne ku. Sannan idan alƙiyama ta yi, lokacin tashi yayi, daga cikinta za a fitar da ku kuna rayayyu. Saboda haka duk irin dabarar ɗan adam ba zai samu gurin da zai dace da wannan kyakkyawar rayuwa a ciki ba fiye da doron ƙasa. Duk inda za ka je ba za ka samu irin tsarin da Allah ya maka, irin tsarin da ya maka a cikin rayuwar wannan ƙasar ba.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Ya ku ‘ya'yan Annabi Adamu, wallahi mun sauka muku da tufafi wanda yake sirce abin da yake na tsaraicin ku, da kuma abin da za ku ɗauki ado, ku yi ado da shi ne daga kaya.
ذلك خير.
Amma ku sani libasu taqwa, kayan ado na tsoron Allah shi yafi alkhairi daga kayan ado wanda za a rufe al'aura da shi.
ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wannan abun ambato ya tabbata daga ayoyin Allah don mutane su dinga wa'azantuwa.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Ubangiji ya yi nasiha ga kakannin namu, sannan kuma yanzu ya dawo kanmu, ce to gashi nan dai, Ku ayan Annabi Adamu, na ba ku labarin abin da ya faru ga kakanku, na gaya muku irin wato kaidi da makirci da yawa kakanku da kakarku Hawwa'u, har ya sauko da su daga makamin da Ubangiji ya ajiye musu. To kuma ga shi ne muku wannan nasiha, ya ku ayan Annabi Adamu, kar ku yarda shaidan ya batar da ku irin yadda ya fitar da wato iyayenku Adamu da Hawwa'u daga cikin aljanna. Ya zare muku wato yadda ya zare musu abin da yake na tufafinsu wanda Ubangiji ya ba su, har ya zama yana nuna musu abin da yake na tsiraicin junansu.
إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم.
Kuma ina tsoratar da ku shaidan, ji Allah, saboda shi shaidan da shi da jama'arsa suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin su. To ta ya za ka yi yaƙi da mutumin da yana kallon ka ba ka kallon sa? Mutumin da yake kallon ka, kuma sanda yake kallon ka ma yana da miyagun makamai a hannunsa, kai kuma ko bulala baka da ita, ya za a yi wannan yaƙin in ban da kariyar Ubangiji?
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Wallahi mu ne muka sanya shaidanu mataimaka ga waɗanda ba sa ba da gaskiya da Allah.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها.
In sun aikata abin da yake na sabon Allah kamar shirka da dawafi tsirara da suke yi a cikin Ka'aba, sai su dinga cewa haka suka samu iyayensu suna yi, kuma suka kwaikwayo da su kan wannan, kuma suna cewa Allah ne ma ya musu umarni da su dinga haka.
قل إن الله لا يأمر بالفحشاء.
To Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga ya musu Allah baya umarni da abin da yake na sabansa.
أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Dan me kuke faɗa wa Allah abin da ba ku da ilimi a kansa?
قل أمر ربي بالقسط.
Ce ne Ubangiji na umarni da adalci.
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Ku tsaye da fuskan nan taku nan ga kowane masallaci, wato ma'ana ku tsantsance ibadar ku ga Allah.
وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Bauta ubangijin ku kuna tsarkake bauta gare shi irin yadda ya fare ku, haka za ku sake komawa zuwa gare shi bayan mutuwar ku.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة.
Wani ɓangare daga cikin ku Allah ya shirye shi, wani ɓangare kuma bata ta tabbata a kansa.
إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Hakika su sun riƙe shaidanu wa ababen bauta ba Ubangiji ba, kuma tare da haka suna jin cewa su shiryayyu ne.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا.
Ya ku dangin nan na Annabi Adamu, ku ɗauki kayan ku da za ku dinga ado da su a cikin kowane masallaci lokacin sallah da kuma lokacin ɗawafi. Sannan ku ci ku sha na duk abin da kuke so, amma fa kada ku yi almubazzaranci.
إنه لا يحب المسرفين.
Domin Allah hakika shi baya son masu almubazzaranci, masu ciyar da abin da Allah ya ba su ba a cikin abin da Allah yake so ba.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Ce ne musu wane ne wanda ya haramta adon da Allah ya ado da abin da Allah ya fitar da shi ga bayansa na daga kaya, da kuma daɗaɗa na daga arzikin da ya arzuta wa bayansa?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا.
Ce ne wannan ni'ima ce wadda ta tabbata ga waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah a cikin rayuwar duniya.
خالصة يوم القيامة.
Amma a duniya za su iya tarayya da waɗansu su, amma a ranar lahira ni'ima da jin daɗi na mu'minai ne su kaɗai a ranar alƙiyama.
كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Irin haka muke rarrabe ayoyi ga mutane masu yin tunani cikin su.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا.
Sai dai hakika Ubangiji na ya haramta abin da yake na manya-manyan zunubai, ya haramta su, da abin da ya bayyana a cikin su, da kuma abin da ya zama ya ɓuya daga cikin su, da abin da yake na sabo da zalunci ga mutane da cin dukiyarsu ba da haƙƙi ba.
وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ya haramta muku yin shirka da Allah na abin da Allah bai saukar da hujja kan bautarsa ba, sannan kuma ya haramta muku ku dinga faɗar abin da ba ku da hujja a kansa, abin da ba ku san haƙiƙaninsa ba.
ولكل أمة أجل.
Kowace al'umma tana da lokacin halakar da ita, wanda idan lokacin yayi Allah zai halakar da ita a cikinta.
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idan ajalinsu ya zo, ba za su gabaci wannan ajali nasu ko da da misalin sa'a ɗaya ba, ba kuma za su jinkirce shi ko da da sa'a ɗaya ba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya ku yayan nan na Annabi Adamu, idan manzanni na sun zo muku suna labarta muku da ayoyi na, to ku sani fa dukkanin wanda ya tsoraci shirka, bai shirkanta kowa wato da ni ba, in ji Allah, ya gyara aikinsa, waɗannan ba tsoro gare su, ba za su yi bakin ciki baran alƙiyama.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Su kuwa waɗanda su ƙaryata da ayoyinmu sannan suka yi girman kai ga barin ba da gaskiya da ita, waɗannan su ne ‘yan wuta, su ne masu dawoma cikin ta, babu ran da za su fita.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙaji ƙarya ya danganta wa Allah da danganta masa abokin tarayya, ko kuma ya ce Allah yana da ɗa, ko kuma ya ƙaryata da ayoyin Allah na Alƙur'ani. To waɗannan da sannu azabar Allah za ta shafe su, rabansu na kafirci zai shafe su.
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم.
Har sai lokacin da manzanninmu suka zo musu za su ɗauki rawukansu lokacin ƙarewar ajalinsu.
قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
A nan za su dinga tambayansu, ina abin da kuke bautawa ba Allah ba?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
A ran nan za su dinga cewa duk wani Allah da suke bautawa yau sun kau gabaransu, sai shaida kan kawo kansu lokacin mutuwa da cewa su sun kasance kafirai.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
A ran alƙiyama sai Allah ya ce da su, ku shiga cikin jimla ummatai waɗanda suke gabaninku na daga mutane da aljannu, ku shiga cikin wuta tare da su.
كلما دخلت أمة لعنت أختها.
Duk sanda aka jefa wata jama'a cikin wuta, tana shiga sai su tsine waɗanda suka tara a cikin wutan ‘yan uwansu.
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخرهم لأوليهم.
Har sai lokacin da ‘yan wuta na farko suka haɗu da ‘yan wuta na ƙarshe suka haɗu suka yi arangama gaba ɗaya a cikin wutar, to sai na ƙarshen su su dinga cewa da na farkon su.
ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
Su dinga cewa, ya Ubangiji, waɗannan su ne suka ɓad da su, don haka suna roƙon Allah ya ba su ninki na daga azabar da zai ba su na ninkin azabar wuta.
قال لكل ضعف.
Allah sai ya ce, ai da ku na farkon da na ƙarshen dukkanin ku ninka muku zan yi.
ولكن لا تعلمون.
Sai dai kuma na farko ba san irin nau'in azabar da zan wa na ƙarshe ba, na ƙarshe ba san irin kalar azabar da zan wa na farko ba.
وقالت أوليهم لأخريهم فما كان لكم علينا من فضل.
To sai na farkon su su dinga cewa ne na ƙarshen su, ai ba su da wani fifiko a kansu, ba tilasta su suka yi ba a san da suka bi abin da suka bi na ɓata.
فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Allah sai ce kuma shiru dukkaninku na farkon da na ƙarshen wannan da na azaba dan abin da ku dinga aikatawa a duniya.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Haƙiƙa waɗanda wato suke kangare wa Ubangiji, suke aikata abin da yake na saba wa Allah, sannan suke ƙaryatawa da ayoyinmu kuma suke girman kai gabaran ba da gaskiya da su, ba za a buɗe musu ƙofofin sama ba yayin fitar rawukansu, ba za a fidda su ta inda ake bi rawukan muminai ba, sannan kuma ba za su shiga aljanna ba har sai lokacin da raƙumi ya shiga ta kafa allura. Shi ake ce masa jarru thaqil, abin da ba zai yiwu ba shaɗanta shi da abin da yake ba zai yiwu din ba. Allah ya ce dan wuta mai ƙaryata alƙur'ani ba zai shiga aljanna ba sai idan raƙumi ya shiga ta huda allura, ko a karin maganar mu na Hausa a ce sai ran da jaki ya ƙaho. To duk wanda aka gaya masa wannan, to an san abin da yake so ɗin ba za a yi masa ba ne kawai. Eh.
وكذلك نجزي المجرمين.
Irin wannan sakamakon muke sakawa maɓannata.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش.
Su ‘yan wuta suna da shimfiɗa ta wutar jahannama, daga sama kuma suna da bargo na wutar jahannama.
وكذلك نجزي الظالمين.
Irin haka muke saka wa azzalumai.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah suka yi kyawawan ayyuka, ba ma kallafawa kowace rai sai abin da za ta iya. To waɗannan su ne ‘yan aljanna, su ne masu tabbata a cikinta, ba za su mutu har abada. Allah ka sa muna tare da su.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري تجري من تحتهم الأنهار.
Kafin shiga aljanna sai an zare duk abin da ke cikin zukatansu na ƙiyayya, saɓanin yadda suke a duniya. Za su shiga aljanna, ƙoramai su dinga kwarara ƙarƙashin su saboda abin da suka aikata kyakkyawa a duniya.
وقالوا الحمد لله الذي هدينا لهذا.
Bayan sun tabbata a gidajensu, kowa ya shiga gidansa, ya bararraje, ya duba irin nimar da Allah ya bashi, sai ya ce Allah mun gode maka, godiya ta tabbata gare ka sarkin da ka shirye mu zuwa aikin da muka yi wannan masababiyarsa ka ba mu wannan ni'ima babba.
وما كنا لنهتدي لولا أن هدينا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق.
Allah muna ƙara gode maka wanda ba dan ka shirye mu zuwa aikin da muka yi zuwa wannan ba, da ba za mu san aikin ba, ballantana mu aikata shi. Kuma wallahi manzanninmu sun zo da gaskiya, sun zo mana da gaskiya.
ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Sai aka kirawo su daga jihar nan ta mala'iku, aka ce musu wallahi waɗancan ku aljannatai mun gada muku su ne saboda kyakkyawan aikin ku a duniya.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا.
‘Yan aljanna, wato ashabul janna, ‘yan aljanna suka dinga kiran ‘yan wuta, suna cewa da su wallahi mun sami abin da Ubangiji mai mana alƙawari da shi na lada da kyakkyawan sakamakon aljanna gaskiya, gashi mun muna cikin ta yanzu.
فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
To ya kuma ku ‘yan wuta, kun samu abin da Allah muku yi muku alƙawari da shi gaskiya? ‘Yan wuta sai ce i wallahi sun samu abin da aka musu alƙawari gaskiya.
فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Ana tsakanin zance tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna, sai wani mai shela na mala'iku sai ya shela, sai ya ce Allah ya tsine wa azalimai. Wato ya rufe wannan tattaunawa da ake tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna kenan.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Su ne waɗanda suke tare mutane ga barin ba da gaskiya da Allah, sannan suke neman tafarki a karkace, sannan kuma suke kafircewa da ranar lahira.
وبينهما حجاب.
Kuma sai Allah ya sanya hijabi tsakanin ‘yan wuta da ‘yan aljanna.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيميهم.
Ya zama akan wannan katanga, ita ce katangar da aka sanya ta don ta zama mai rabewa tsakanin wuta da aljanna, ana kiranta surul a'rafi, katangar la'araf. Wannan katanga akwai waɗansu mazaje wanda suke a kan tsakiyarta, an ce su ne waɗanda hasana su da sai su zama sun yi daidai, aikin su kyakkyawa wato ya yi daidai da aikin su mummuna. To suna gane kowanne daga ɓangarorin nan guda biyu, suna gane 'yan aljanna da hasken fuska in sun kalle su, suna gane 'yan wuta da baƙar fuska idan sun dube su.
ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
'Yan katangar la'arafu suka kirawo 'yan aljanna, suka ce gaisuwar Allah ta tabbata a gare ku. Su ba shiga aljanna ba, amma suna kwaɗayin su shiga. Shine aka ce tunda Allah ya sa musu kwaɗayin shigar, ashe ya nufi su ma su shiga kenan.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wanda ce kan katangar la'arafu, idan aka juyar da fuskar su ya zama sun kalli wanda suke daura da wuta, sai sun ga cewa Ubangiji kada ka sanya wuta da mutane azzalumai 'yan wuta.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيميهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Wanda suke kan katangar la'arafu, waɗansu mazaje daga cikin wannan 'yan kan katanga suke kiran waɗansu daga 'yan wuta wanda suna gane su da alamominsu a duniya sun san su, suke cewa da su taruwar ku yau a cikin wuta, dukiyar ku da kuka tara a duniya da abin da kuke girman kai da shi na imani da Allah ya wadatar da ku kuma ya hana ku shiga azabar wuta ba yau.
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة.
Waɗannan muminai raunana su ne waɗanda kuke rantsuwa a duniya kuna cewa rahamar Allah ba za ta shafe su ba.
ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Sai a ce musu ku shiga aljanna, ba tsoro gare ku sannan ba za ku yi baƙin ciki ba.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء يوم ما رزقكم الله.
Su kuma wato ‘yan wuta suka dinga kira ‘yan aljanna, suna cewa da su ku ɗan kwararo mana wani abu mana na daga ruwan aljanna, ko kuma abin da Allah ya arzuta muku ne daga abincin aljanna.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
‘Yan aljanna su ce ina, Ai abincin aljanna da ruwan shan aljanna Allah ya haramta shi ga 'yan wuta kafirai.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Su ne waɗanda suka mai da addinin su wasa da ruɗi, sannan rayuwar duniya ta ruɗe su.
فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
A yau Allah zai ce za mu bar su a cikin azaba. Nasihum ay natrukuhum fin nari, saboda Allah ba a danganta mantuwa zuwa Allah. Mantuwa wato wata ɗabi'a ce wadda ko da mutum yana da ita, to tawaya ce a gare shi. Saboda haka duk abin da ya zama ba na kamala ba, ba a danganta wa Allah. In ma ya faɗa, to bisa tawili na Ahlus Sunna wal Jama'a, to sai a babin tawili. Al-yawma nansahum, sai ka ce a yau za mu bar su a cikin azaba, ba za ka ce Allah ya ce zai manta ba. Eh, irin yadda suka mance daga mu a wannan rana, in ji Ubangiji.
نعم.
Da kuma musun da suke yi da ayoyinmu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wallahi mun zo musu, su mutanen Makka, mun zo musu da littafi Alkur'ani kenan, wanda muka bayyana labarai da narko a cikinsa a bisa ilimi daga gare mu da kuma shari'a daga gare mu da rahama ga mutane muminai.
هل ينظرون إلا تاويله.
Ba kuma suke sauraro ba sai fassarar shi Alkur'anin, wato fassarar abin da muka ba su na gaskiya.
يوم يأتي تاويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق.
Ranar da tawilin abin da muka ba su zai zo musu, wanda suka manta din za su dinga cewa lallai manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل.
Ranar nan za su dinga cewa ina ma za a ce suna da maceta wanda za su yi musu ceto, ko a mai da su duniya su sake aiki su yi wanda yake ba shi suka aikata a baya ba.
قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Wallahi sun tabar da kawukansu, abin da suke kirkira kuma ya kawo gabaransu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wallahi Ubangijinku shine sarkin da ya halicci sammai da ƙasai a cikin miƙdarin kwanaki guda 6, sannan kuma ya daidaito akan al'arshinsa, daidaituwar da shi kadai san yadda take.
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره.
Shine Allah da yake lulluɓe dare da rana. Ya kaga dare na neman sa da sauri, yanzu yanzu nan dare sai ga wuni ya biyo shi da sauri ya rufe shi. Kaga wuni kuma yanzu yanzu kaga dare ya zo da sauri ya rufe shi.
نعم.
Haka nan rana da wata da taurari dukkaninsu ababen horewa ne da umarninsa da ƙudurarsa.
ألا له الخلق والأمر.
Na'am, dukkanin halittu da lamari sun tabbata a gare shi.
تبارك الله رب العالمين.
Sarki ya tabbata wa Allah Ubangijin talikai.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا.
Ku kirawo Ubangijinku kuna kaskantar da kanku, sannan kuna kiransa a asirce.
إنه لا يحب المعتدين.
Wallahi Allah baya son masu yin shishigi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
Kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa da shirka da sabon Allah da lalata irin hikimar da na ajiye muku a cikin wannan ƙasa. Bayan na gyara muku ita, na aiko manzanni sun kira da tauhidi a cikinta, sannan ita ƙasar nan na shirya muku ita, na yi muku yadda za ku daɗin rayuwa a kanta, sannan ku dinga lalata ta da yin ta'adi a kanta ta hanyar wato irin abubuwan da za su keta irin hikimar da Allah ya ta a ciki, irin su wato yin masana'antun da za su dinga ba da hayaƙi mummuna, wannan mummunan hayaƙi ina lalata sirrin abin da Allah ya ajiye a cikin sama. Wannan mummunan hayaƙi wanda yake fita a ƙasashe da suka ci gaba masu ƙere-ƙere yana da tasiri wajen lalata ajiyar da Allah ya yi a cikin sama. Za a dinga ruwan sama, ya zama sinadarin da Allah ya ajiye a cikinsa wato an lalata shi, sai ruwan ya sauko ana shuka amma ba a iya fito da shuka. To irin waɗannan abubuwa na ciccire bishiyoyi barkatai da zuba wato ƙazanta da dauɗa a cikin koguna, kamar da masu bincike akan sararin yanayin al'amura suna cewa yana cin abin da yake taimakawa wajen hargitsa tawazuni da Allah ya ƙasa a kansa. Ake samun yawan ambaliyar ruwa, ake samun irin wannan abin da ake yinta na hajijiyan nan ta ruwa wadda ke tafiya da ƙasashe ta tafi da gidaje ta rushe su, a samu asarar rawuka. Da yana da alaƙa Da irin yadda Allah ya tsara ƙasar nan, ya shirya ta a gare mu, amma muke ƙoƙarin rurrushe irin abin da ya shirya mana. Duwatsu a dinga sassare su, ana baje su, bishiyoyi a dinga sassare su, koguna a dinga lalata su. To yana cin abin da yake na ɓata ƙasa. Allah ya hani da cewa a daina irin wannan abu.
وادعوه خوفا وطمعا.
Kira Ubangiji kuna ma'abota tsoro daga hukubarsa kuma da kwaɗayi a cikin rahamarsa.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wallahi rahama Allah tana kusa da masu kyautatawa daga bayansa.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
Shi ne sarkin da yake aiko iskoki don sai albishir kafin saukar rahamarsa, shine ruwan sama.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Shi ne wannan iska da yake aiko da ita, alladhi yursilu riyaha bushiran bayna yaday rahmatihi ko nushiran, do ana faɗa ya aiko da iskoki masu albishir kafin saukar rahamarsa. Shine iska da za a ji ta mai sanyi. Idan ana iska da damuna, akwai iska da take dab da ruwa, za a ji tana da sanyi, wanda da an ji ta to ruwa zai sauko bayanta. Yana daga hikimar Ubangiji subhanahu wataala wannan hikima, wato iska mai sanyin nan, ko da makaho ne yana cikin daji, idan ya ji ta to zai nemi inda zai fake, dan zai tabbatar da cewa ruwa zai sauko bayan wannan iska mai sanyi. Haka dabbobi wanda ba sa son ruwa ya dake su, irin su akuya da irin su, da sun ji wannan, ko da a cikin daji ne, za su nemi da za su fake. To kamar wata sanarwa ce Allah yake bayarwa kafin ruwan ya sauko.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Waɗannan iskoki da muke aikowa har sai sun zo sun ɗauki wato gizagizai, ya zama hadari ya zama ya tsotsi ruwa, ya yi tsintsir, ya yi nauyi, to sai mu shayar da kowane ruwan, sai mu saukar da shi, sai mu dinga fitar muku da tsirrai daga dukkan itaciya da wannan ruwan.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
To yadda kuka ga wannan hikima tamu, mu saukar da ruwa ya ratsa ƙasa, tsirrai su fito daga ciki, to yadda tsirran nan suke fitowa daga cikin ƙasa, haka za mu fitar da ku kuna matattu, sai ku fito kuna masu rai idan lokacin tashi yayi.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه.
Mun nemi muku wannan don ku sakankance ku ba da gaskiya da ayoyinmu. Haka kuma wato turbaya wadda take mai laushi mai daɗi, tsirinta yana fitowa cikin sauƙi da izinin Ubangijinta.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا.
Ita kuma ƙasar da ya zama ta gurɓata, mai tsandauri, wato irin da aka sa a ciki baya fitowa sai da kyar.
كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Haka nan muke bayyana ayoyi gare ku ga mutane ma'abuta tunani a cikinsu.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Lallai mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, ya je ya ce musu, ya mutane na, ku bauta wa Allah da ba ku da wani abin bautawa sai shi kaɗai.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Hakika ni ina jin tsoron azabar rana mai girma gare ku idan kun bauta wa wani Allah.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Manya-manyan mutanensa sai suke faɗa masa, suke cewa da shi, hakika su suna gansa a cikin ɓata mabayani.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Ya ce da su, ya ku mutane na, ba ɓata a gare ni, sai dai ni manzo ne daga Allah ubangijin talikai zuwa gare ku.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ni na zo muku ina isa muku da aike aiken nan na mahalicci na, kuma ina yin nasiha gare ku, kuma ni na san abin da ba ku sani ba daga Ubangiji.
أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Yanzu kuna mamaki dan gargaɗi ya zo muku daga wani mutum daga cikin ku, kuma yana muku gargaɗin cewa za a yi muku azaba idan muku ba da gaskiya ba, don ku tsoraci Allah, don ku samu rahamar Ubangiji.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك.
To sai su kare shi, sai muka halakar da su, muka tsere da wanda ke tare da shi a cikin jirgin ruwa.
وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا.
Muka nutsar da waɗanda suka karyata da ayoyinmu da ruwan dufanu.
إنهم كانوا قوما عمين.
Hakika su sun kasance maka mutane makafi ga barin ganin gaskiya.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Mun aiko annabi Hudu zuwa Adawa dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce da su, ya ku mutane na, bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa fa sai Ubangiji.
أفلا تتقون؟
Dan me ba ku tsoron Ubangiji?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنريك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Manyan manyan mutane da suka kafirce a zamaninsa sai suka ce da shi su suna ganin sa a cikin abin da yake na jahilci, kuma su suna zaton ma cewa shi yana daga cikin marasa gaskiya a cikin aikin da ya zo da shi.
قال يا
Ya yi gwagwarmaya da su, ya sha fama da su akan kiransu zuwa Ubangiji, amma dai wannan ba ta sun ba da gaskiya da shi din ba.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Yace da su, ya ku mutane na, babu jahilci, ba jahilci a tare da ni, sai dai ni manzo ne na Allah ubangijin talikai.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ina isa muku da yaken nan na Ubangiji na, ni mai nasiha ne amintacce gare ku.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Yanzu kuna mamaki dan wato wani mutum wa'azi ya zo muku a bisa harshen wani mutum daga cikin ku dan yi muku gargaɗi da tsoron Allah.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطا.
Ku tuna lokacin da Ubangiji ya sanya ku masu mai yawa a bayan ƙasa bayan mutanen Annabi Nuhu, ya ƙara muku ƙarfi a cikin halitta, ya ba ku tsawo da tsananin ƙarfi.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Ku tuna neman da Allah ya muku, irin neman da ya ba ku, irin ku gode masa sannan ku samu rabota.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا.
Suka ce yanzu ya zo musu ne dan wai su bauta wa Allah shi kaɗai sannan su bar bautar abin da iyayensu suke bautawa na gumaka.
فاتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Suka ce to kawai shikenan sun yarda ya zo musu da abin da yake musu alƙawarin sa na azaba in ya kasance daga ma'abota gaskiya cikinsa.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Ce to fa lallai fushi da azaba ta tabbata a gare ku daga Ubangijinku.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان.
Dan me kuke jayayya da ni a cikin wasu sunaye na gumaka da kuke bauta musu, waɗanda Allah bai saukar da wata hujja akan cewa a bauta musu ba?
فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To sai ku jira azaba, iman na cikin masu yin jira tare da ku.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
To fa sai Allah ya kuma musu da iska bakarara wadda ba alheri a cikinta, ta shafe su baki ɗaya. Sai muka tsirar da Annabi Hudu da shi da waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi na daga muminai, da rahama daga gare mu da kuma wato jin ƙai daga gare mu. Muka tumbuke asalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyin mu wanda ba su zama muminai ba.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Mun aiko Annabi Salihu ya zuwa Samudawa dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Yaje ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da abin bautawa sai Ubangiji.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Lallai hujja ta zo muku daga Ubangijinku a bisa gaskiya ta.
هذه ناقة الله لكم آية.
Wannan taguwa ce ta Allah, aya ce gare ku bisa tabbatar da gaskiya ta.
فذروها تأكل في أرض الله.
Ku batta ta yi kiwo a cikin ƙasar Ubangiji.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Kada ku shafe ta da abin da yake mummuna, sokewa ko duka. In kun yi haka azaba mai raɗaɗi za ta shafe ku akan wannan.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Ku tuna abin da Allah ya muku na ni'ima lokacin da ya sanya ku masu mayewa a bayan ƙasa bayan mutanen Adawa, sanda ya zaunar da ku a cikin ƙasa. Kuna wato yin gine-gine daga cikin birji na ƙasa, kuna yin manya-manyan gidaje masu katangu manya, sannan kuna ɗaukan duwatsu kuna mai da su gidaje.
فاذكروا آلاء الله.
Ku tuna ni'imomin da Allah ya gare ku don ku gode masa ku ba da gaskiya da ni.
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Kada ku yi barna a bayan ƙasa, kada ku yi barna.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه.
Wanda suke girman kai game da imani suke faɗa wa raunana da waɗanda suka ba da gaskiya da shi daga cikinsu, lallai kun san fa Annabi Salihu manzo ne abin aikowa daga ubangijinsa.
نعم، قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Raunanan suka ce su sun ba da gaskiya da abin da aka aiko annabi su da shi zuwa gare su.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
To sai manyan, wato manya-manyan kitatiman kafiran suka ce to su sun kafirce da abin da ƙananan nasu suka ba da gaskiya da shi na wannan annabi.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Sai suka sare wannan taguwa ta Annabi Salihu, suka yi girman kai ga umarnin ubangijinsu, suka ce ya Salihu ya zo musu da abin da yake musu alƙawari da shi, wanda ya ce in sun kashe taguwa zai musu, to yi abin da zai yi yanzu in dai ya kasance daga cikin mursalan Ubangiji.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To nan da nan fa sai girgizar ƙasa matsananciya ta kama su, suka waye gari a mace akan gwiwoyinsu a cikin gidajensu. Girgizar ƙasa, rajifa, azzalzalatu shadida. Za ga zalzala ma da ake ta ɗabi'a ba ta niyyar halakarwa ba, mutum nawa ne suke halaka idan aka yi ta wasu gurare? A girgizar ƙasa a cikin sakan, 'yan sakan ɗin da bai wuce sakan 20 ba, sai mutum 20,000 su mutu. Ta ɗabi'a ce wadda Allah yakan yi ta kawo ta lokaci lokaci wadda ya kimsa wa ƙasa tana irin wannan ɗabi'a ta. To wannan kuma ta girgiza ce da Allah zai sa a girgiza dan fushi daga gare shi, sai a suranta a gaya wannan girgiza za ta kasance. An ce idan ana yanta in ta kai miƙiyasi ko 8 ne, har wuta ce da ke fita a ciki. Wanda aka yi a Morocco har da wuta ta sanar ke fita.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم.
Ya baya da baya gaban su ce ya ku mutane na, ni na riga ne nasiha gare ku kuma na isa muku da saƙon Ubangiji na.
ولكن لا تحبون الناصحين.
Sai dai na ga cewa ku ba ku san masu nasiha gare ku.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة.
Ambaci labarin Annabi Lutu lokacin da ya je wa mutanen sa yake cewa da su, dan me kuke zuwa da aikin alfasha na neman maza?
ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Yace kai, wannan mummunan aiki da kuke yi babu wani daga cikin talikai da ya riga ku da ita. Wato a gurin su aka fara sanin wannan mummunan ɗabi'a ta neman maza.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء.
Hakika ku kuna zuwa mazaje da neman sha'awa ba daga mata ba.
بل أنتم قوم مسرفون.
Bar dai hakika ku mutane da kuma ɓannata, kun ƙetare abin da Allah ya halatta muku zuwa haram.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم.
Mutanensa ba su ce komai ba, sai suka ce kawai ku fitar da shi Annabi Luɗin nan daga cikin garinku.
إنهم أناس يتطهرون.
Hakika shi Annabi Luɗu da shi da waɗanda suka bi shi suka ba da gaskiya da shi mutane ne su da suke tsarkaka ga buran neman maza.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To sai muka halakar da su, sai muka tsira da shi Annabi Luɗu da shi da mutanensa da iyalinsa, sai matarsa wadda ta kasance ababen bari a cikin azabar Ubangiji saboda kafircinta da shi.
وأمطرنا عليهم مطرا.
Muka yi ruwan duwatsu tsakonkwani manya a kansu, aka halaka da su a kiɗansu.
فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Ka duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallama, ya gashin mabannata ya kasance.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Mun aiko Annabi Shu'aibu zuwa mutanen Madiyanu dan uwansu a cikin kabila.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Ya je ya ce musu, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah da ba ku da wani Allah sai shi kadai.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Wallahi hujja ta zo muku a bisa gaskiya ta daga Ubangijinku.
فأوفوا الكيل والميزان.
Ku dinga cika mudu da ma'auni.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Shi bambanci tsakanin kaili da mizani. Kaili shine wato abin da ake auna shi ta kan nauyi. Ta kan nauyi ake sanin kimarsa, kaili kenan. Shi kuma wazini abin da ake aunawa da kwano. To a lokacin babban saban da ake a wannan zamani wanda ya zama ya gama kowa da kowa shine wato saban Allah a cikin tauye mudu da ma'auni. To sai aka ce masa ya je ya hana wannan abu.
ولا تبخسوا الناس أشياءهم.
Kada ku dinga tauye mutane kayayyakinsu.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Kuma kada ku dinga ɓanna a bayan ƙasa bayan Allah ya gyara ta da aiko manzanni.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Ai ko lalle muna cin arzikin manzon Allah. Yanzu dai an ji abin da Allah ke gaya mana a nan. Wayannan mutane babban abin da suke yi har ta kai ga cewa a aiko musu da annabi shine wato tauye mudu. Yanzu dan Allah, idan aka kwatanta irin ta'adin da ake a muta ma al'ummar, katobara da ake wa Allah iri iri, wata ba ta wajenta ba, in aka kwatanta su da wannan tauye mudun, wancan tauye mudun za a ce masa menene shi akan irin abin da muke kwabawa yanzu a wannan lokaci? Wancan kuma da suka yi ba a ba su ba, an halakar da su. Mu kuma da muke irin waɗannan abubuwan da za ka ji ta'addancin da ma a tarihin duniya ana faɗa, za ka ji kamar ba zai tsorontu ba, sai ka ji ana yi. Amma kuma Allah ya ƙyale mu. Arzikin wa muka ci? Eh, Allah ya saka masa alkhairi.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Wannan shi yafi muku alkhairi in dai kun kasance mu'minai.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Ku daina tsayawa a hanyoyi na mutane kuna firgita mutane, wato kuna ƙwace musu dukiya, kuna tare mutane gaban addinin Ubangiji, kuna tare wanda ya ba da gaskiya da Allah da ban tsoro gare shi, kuna neman tafarki a karkace.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Ga irin abin da suke a wani lokacin, a tare mutum a yi masa fashi. To yanzu ba fashin, ba wai a tare mutum kawai a masa fashin ake ba, a har gidansa ma za a zo. A zo gidan mutum a yi masa fashi, a kama iyalansa, har ma wani lokacin a lalata iyalan nasa, kuma a kashe mutum nan.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم.
Ku tuna sanda kuna ‘yan kaɗan, Allah ya yawaita ku.
وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ku duba ku gani ya ƙarshen maɓarnata ya kasance gabaninku.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا.
In ya kasance akwai wani yanki daga cikin ku sun bayar da gaskiya da abin da aka aiko ni da shi zuwa gare ku, wasu kuma ba su bayar da gaskiya ba, to ku yi haƙuri har dai Allah ya hukunta tsakanin ni da ku akan gaskiyata da kuma rashin gaskiyar marasa gaskiya.
وهو خير الحاكمين.
Allah ne fiyayyen masu iya hukunci. Ya jiki? Ya samu sauƙi. Ya tafi wajen mata, ya tafi. Salati 10 ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يا واحد يا أحد يا موجد يا جواد، انفحنا بنفحة خير منك تغنينا بها عمن سواك، إنك على كل شيء قدير.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah gafarta laifukanmu. Marasa lafiyarmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka inganta lafiyarmu. Masu bukatu da suke mana wasiya albarkacin Alƙur'ani, Allah ka biya bukatunsu. Mu Allah ka biya namu bukatun. Alkhairin da ke cikin wannan wata, Na farkonsa da na tsakiyarsa da ƙarshensa, Allah ka ba mu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد كمال الله وكما يليق بكماله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.